Ko kuma a'a, kasuwar ka ce sai ta fara ta yi gaba sai abin ya lalace, ko kana samun kuɗi suna lalacewa, to ka tafi ka je ka yi wannan aikin. Ko kuma ɗan siyasa ne kai, kana so Allah ya cika ma muradin ka, ko kuma wasu takardu ne kake so a baka na wata ofa ko na wani abu, kayi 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 abin yaƙi, ko kuma mata ce kake so amma abin ya ci tura, kana so ka mallake ta ko wani abu, dan Allah dan uwana ka je ka gwada wannan aikin. Idan baka taɓa yin aiki ka samu sajaba ba, in kai wannan zai yi in Allah ya yarda, ba za a yi kunya ba. Wannan sirri ɗan kaɗan ne amma aikin shi yana da yawa, kuma har ka mutu arzikinka na tsara. Duk wanda ya yi wannan sirrin, in Allah ya yarda, alfarman manzan Allah, ba zai rasa abin da zai ci ya sha ya sutura ba daga nan zuwa sallah in Allah ya yarda. Ka je ka gwada. Ƙarya mutum yake yi, ko wane ne shi, ko hasidin iza hasada ne kai ka ce ka yi wannan aikin buƙata ka bata biya ba. Akwai ire-iren shi da yawa, ina da zai kai kusan guda biyar wanda na san tik for tik ne. In dai kai ma Allah shi sai ya biya ma buƙatar ka, wallahi azimu. To akwai yiwuwar wani ka bashi abin sai ya tsaya yana ta wasuwasi ko kwanto. Ba wasuwasi ba ko kwanto ko uban me za ka yi, ka tafi ka je ka gwada, zai yi in Allah ya yarda. Wannan mujarraban ne. Na yi niyya, na ga dama, ba kuɗi aka bani ba, ba kuɗin ku nake so ba. Na yi niyya, na ga dama, ba sa na aka yi ba, na ɗauka na bayar. Dalili ku saboda akwai wanda ya zo ya karanta min cewa ba shi da hali, bai da kuɗi, komai nashi ya ƙiya, abincin da za a ci ma yau da gobe yana ba shi wahala. Wannan sirrin na ce to tsakani da Allah ire-iren ka suna da yawa. Bayan na taimake shi kuma na ce bari in ɗauka shi in ɗora mutane su karɓa su amfana, masoyana wanda suna bibiyar shafi na suna ɗauka abubuwa na ƙaruwa. To har kullum dai almajirin ku Halifan Fada, ko almajiri ne kai ɗan uwana, ko malami ne kai wanda Allah ke cewa al'ulama warasatul anbiya, kana wa malamai aiki ko kuma kana wa mutane aiki buƙata ba ta biya, dan Allah in kai aiki kai wannan. Ga aikin zan faɗa yanzu, sai mutum ya natsu, ka kwantar da hankalinka ka saurara ka ji me aka faɗa, kar ka dawo kuma ka zo kana tambaye tambaye na a wasu. Gaskiya ba na son yawan tambaya. Mutum ya tambaye ni abu sai in bashi abin kuma ko in fahimtar da shi, sai ya dawo ya taimun tambaye tambaye. Gaskiya bai zama lallai ka samu cikakkiyar amsa ba, dan ba a mun haka. Amma ina so duk abin da zan bayar, saboda da na ga in na ba da abu na rage ko na manta wani abu, tambayan na mun yawa, complete nake ba da abin, saboda ni ma haka Allah ya bani shi. Don haka wannan ma complete ne zan ɗauke shi in ba da. In Allah ya yarda idan kai wannan aikin haƙun mutu kana mun addu'a. Wannan shine. Don haka na ba dukkan musulmin duniya masoya Annabi Muhammadu. Abinda ake yi, za ka je ka samu nono lita 7 kowace rana kuma kowane time. Nono lita 7 za ka siya. Ka daure ɗan uwana, kai ma kanka wannan. Kar ka ga tsadar abin da za ka siya, ka yi, ka daure.